Daga cikin wannan kana iya kawowa hatta irin abin da yau 'ya'ya da mata suke yi wajen kashe mazajen ko kuma kashe iyayensu. Shi ma wannan zai iya ɗaukar ma'ana, domin na sani da kai da kake sauraro na da ni da nake magana a nan ba ɓoyayyu ba ne game da irin kyasa-kyasai da matsaloli da labarbarunsu suke shigowa kunnenmu na cewa ɗan wane ya kashe shi ko matar wane ta kashe mijinta. Wannan shi ma yana daga cikin nau'in ƙiyayyar. Yanzu kwanan nan a Kano akwai yarinyar da aka yi mata aure da miji. Farko an haɗa shi da wata ne, ta ce ba ta son shi, sai ce ya haƙura. Sai aka ce to ka je ka nemi wance. Sai je neme ta, ita ce ta yadda tana so. Aka yi duk magana ta mutunci da zumunci da komai, aka zo aka ɗaura musu aure. Amma abin mamaki, kwanan su 9 ya fita waje, ya je shi tukubar mai nama ya siyo musu nama ya kawo, ta kawo masa lemo da guba a ciki. Ya sha wannan gubar, yana ta shure-shure a ɗaki. Da ta ga bai mutu ba zai tona musu asiri, sai ta fito da wuka kuma ta je ta danne shi ta yanka shi. Ta shayar da shi guba yana burburwa, bai gama mutuwa ba ta ɗauko wuka ta yanka shi. Ba magana ce ɓoyayya ba, ga ta nan ana ta yaɗa ta a social media. Gidajen rediyoyi da yawa sun kawo rahoton cewa ga nan, ga hoton yarinyar, ga mijin, ta kashe shi. Wannan shine fitinar da yau al'ummar mu take ciki. Shi yasa ɗazu ina magana da wani wanda suke ikirarin, wato abin da suke kira da turanci gender violence, wato cin mutuncin jinsi ko tozarta jinsi. Suna wannan maganan ne tare da ba da wa mata kariya akan mazajen da suke cin mutuncinsu. Sai na ce masa, wai ci kan in tambaye ku da Allah, su kuma matan da ake yawan samu suna kashe mijinsu, su kuma menene ma'anar abin da suke yi? Na yarda cewa wasu maza suna cin mutuncin mata, suna yin abin da ba daidai ba, har 'ya'ya yara ƙanana da shauransu. Amma yanzu irin rahotannin da kullum suke zuwa cewa wance ta yanka mijinta, wance ta yanke gaban mijinta, wance ta saka wa mijinta guba ya mutu, wance ta yi wa mijinta yankan rago, wance ta kawo namiji har gida yana zina da ita, har daga ƙarshe suka kashe mijin da ita da saurayin. Shi wannan menene ma'anarsa? Shi mai sunansa a turanci? Shi gender menene sunansa? Saboda rashin adalcin yayi yawa, har kullum ana cewa ana cin mutuncin mata, ana cin mutuncin mata. To ba mu Musa ba, amma mu tambayar da muke yi, matan da ke kashe mazajensu, wallahi a yanzu kafin ka samu namiji ɗaya ya kashe matarsa guda ɗaya, ka samu mace 100 ta kashe mijinta. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To shi kuma wannan me ma'anar shi? Muna so ku kawo mana ma'anarsa in dai da gaske kare haƙƙin ɗan adam kuke yi. To kaga wannan akwai lauje cikin naɗi, kuma akwai rashin fahimtar ma meye addini. Wallahi mu sani, in ba layin Allah da annabi muka bi ba, ba za mu taɓa zama lafiya ba wallahi. Wannan shine abin da ke faruwa a halin yanzu. Al'umma ta shiga wani yanayi, ana cikin abubuwa marasa daɗi. Yasa dole ne mu faɗakar da junanmu cewa mu ji tsoron Allah dangane da tarbiyyar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu.